Tantiranci ko karuwanci, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da ɗin tsira a bisa shugabanmu Annabi mu, Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na 20, littafi na 13. A littafin da ya gabata, littafi na 12, mun dakata ne da inda shi dai yana jin ta tana Allah ya saka mata, ya ƙi kula ta, ya ƙi kula zancenta. Da ƙyar da siɗin goshi ma ya samu ta yadda ya taya ta gasa jikin nata, ma ta yi wankan tsarki ya canza masa abin nan na gado. Sanda ma ya tabbatar bacci ya awon gaba da ita, sannan ma ya jawo ta jikinsa, yana ƙara jin ƙaunarta a cikin ransa sosai sosai, yana cika cikin zuciyan can can ciki. A littafin da ya gabata ma saurari aure ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura kawai kai tsaye. Ita ko Zainab lokacin ma da ta ji abin da Salisu ya faɗi a kanta, ji ta kamar ma za ta mutu dan baƙin ciki. Haka ta yi kuka, ta yi kuka, ta gode ma Allah, san ma ta kasa samun natsuwa. Hakan ya sa ta yi alwala, ta yi sallah raka'a biyu, ta roƙi Allah ya saka mata yaudararta da Salisu ya yi. Hakan ta ji duniya ma ba wanda ma ta tsana sama da shi. Bacci dai kan haka ya ɗauke ta sama sama, ana ƙoƙarin sallar asuba ta tashin. Lokacin ya yi daidai da tashin Abdul ma, sanda ma ya manna ma Rahama kiss kana ya tashi ya yi sashinsa. Bayan ya yi alwala, canza kaya ya dawo sashin Rahaman, ya hau ja mata hanci a hankali a hankali. Aiko nan ta buɗe mai manya-manyan idanuwan nata. Ya ce, "My baby, lokacin sallah ya yi fa, za ki iya zuwa toilet kuwa ko na kai ki?" Hararsa ta yi da miƙewa tana ƙoƙarin tashi, ta ji zafi a gabanta, nan ta ce, "Wash." Da sauri ɗaya ne gadon yana tambayan ta lafiya, cikin kuka ta ce, "Ba gabana ne yake min zafi ba." Yana jin hakan ya ce, "Ayya, I'm so sorry my baby, ba zan sake miki irin haka ba, kin ji?" Shiru ta mai. Jin hakan sai ya murmushi da sun kuto ta sai toilet. Da ya fito sashin Zainab ya nufa, tun daga nesa ya gane ta tashi, don haka juyawa ya zuwa wajen don tafiya masallaci. Karfe 7 ya dawo gidan, dare sashin sa ya nufa, ba wani ɓata lokaci ya shiga wanka, ya fito ya shirya kanshi. Nan ko shigar tasa ma ta yi mai kyau tamkar ma Abdul yana son saka suit sosai, shigar tana birge shi sosai, san ma tana dacewa da shi. Hakan yasa yake nace ma wannan wankan kayan. Ya san yau babu wani batun breakfast gun mutuniyar tasa. Don haka ma bai wani ma damu ba da ya ga dining ɗin ma babu komai. A sashin can ya ga a shashinta can ya gano ta a bedroom tana aikin kwalliya. Ya ce, Ko baki tsaya ɓata ma kanki lokaci wajen yin kwalliya ba, my baby, kyau kike da shi sosai." Shiru Rahama ta mai. Ganin hakan sai ya ƙaraso gare ta, ya ɗan duka ya rungumo ta da bata kiss a wuya, ya ci gaba da cewa, "To fushin da kike da ni fa na me shi? Wallahi ko ki min kyakkyawan murmushin nan naki ko na ƙara maimaita miki abun da ya faru a daren jiya yanzun nan." Ai da sauri Rahama ta waro idanta da kallonsa ta jikin madubi ta ce, "Tab, anya ma kana da imani kuwa? Ai dai kan ka san." Yayi saurin tare ta da cewa, "Amma dai kin san dai akan ki ko bana da imani. Kawai ki min ma kafin ma ki gama aiki da cikawa, in ba haka ba kuma to haushinka nake ji, musamman ma idan na tuna irin tarin roƙonka da na dinga yi, amma a wannan lokaci baka ji, amma kai murus kamar ma babu ƙaunata ma ko kaɗan a cikin ranka, babu alamar tausaya min." "Ban fa taɓa aikatawa ba baby, kin ga ko dole ma na shiga wani yanayi na rikicewa, na kasa sauraron roƙonki, musamman ma idan na yi duba da yadda ma kike da daɗi, abun kamar ma kar ya ƙare. Wayyo Allah, ban so abun ya ƙare ba." Saurin rufe idonta ta yi Rama, dan ma ta ji matuƙar kunyan zancen nashi, watan ma kar abun ya ƙare ko? "Ki min dariya baby, don wallahi da gaske nake, idan kika yi min ba zan bar ki haka a yanzu ba." Ya faɗi hakan ne yana mai zare hannuwanta daga fuskar tata. Nan ko ta kalle shi cikin mirror ɗin, ta sakar mai murmushi tare da manna masa kiss a hannunsa, ta ce, "Na ƙara son ka mijina, amma don Allah ka iya da ni wajen tarairaya ta da antinka, don na san ma ba ƙaramin kishi zan yi ba." "Kar ki damu, zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen kiyayewa." "Madalla, ka yi haƙuri yau ban da lafiyar da zan iya haɗa maka wani abu don ka ci, kaji?" "Kar ki damu, ai ni ne na ja ciwon ko? Zan duba Anti Zainab Ba mamaki ma ko ta iya yin wani abu. Sannan ki yi sauri don Allah ki shirya ki same ni a falo na. Zan ɗauka muku nasiha. Bayan ma fita ta kuma zan turo miki Anti Salma ta duba lafiyar ki, kin ji? To ba damuwa. Haka ya ƙara sakar mata kiss ya bar ɗakin zuwa sashin Zainab ɗin. Ya same ta a kicin tana haɗa kofi. Ya tsaya yana ƙare mata kallo. Ta yi mai kyau sosai. Zainab ba dai son gaye ba domin ta ƙware wurin iya wanka. Ya gode ma Allah da ya bashi mata masu son ado da kwalliya. Aikin su kenan kullum cikin kwalliya. A hankali ta juyo ta kalle shi dan ƙamshin turarensa ya fallasa zuwansa. Ya yi mata kyau sosai kamar ma kar ta daina kallon shi. Ta ƙaraso inda yake da cewa, Abdul, duniyar ta ƙi min daɗi a yau. Ta kasa sani sukuni sai ɓata tunanina take. San ma tunani mai kyau ya kasa ziyartar zuciyata. Gashi sai bani sakwanni take. Wallahi sakonnin ma ba masu daɗi ba ne. Tana zuwa nan a zancen ta hawaye zubo mata. Ta ci gaba da cewa, wai shin har kaina na tsana ne ko shi kaɗai kawai dai na tsana? Yau na ji maraici cikin raina Abdul. Da a ce mahaifiyata na raye, da na je gare ta na rungumo ta na fashe mata da kuka, na ba ta labarin komai. Na kwanta akan cinyarta ta lallashe ni ko na samu sukuni. Amma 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 saurin katse ta Abdul ɗin yayi wajen karɓan kwaf ɗin hannun nata ya ajiye a gefe, ya kama hannunta da rungumo ta yana cewa, ki bar sambatu mai anti, ki bar batu akan maraici, ki share magana akan Salisu, ki tsaye da tunaninki kan soyayya, ni kuma na nuna miki wata rayuwa daban. Ina son ki Zainab, ina ƙaunar ki Zainab, ina son rayuwa da ke Zainab, dan na gane shakuwa da ke tsakankanin mu shakuwa ce mai illa. Idan ma muka rabu da juna za mu faɗa cikin wani hali. Ba na so, ba na ƙaunar na ga kin ƙara shiga damuwa saboda Salisu. Ya kai ƙarshen zancen nasa da raba jikinsu da na juna yana mai sakar mata murmushi. Ita ma murmushin ta mai tace, yanzu sai mu je wajen su daɗi mu gaya musu gaskiyar niyyar yin auren mu. Sai ka bani takardata na roƙi Allah ya fiddo min da wanda ma zai dace da ni. Murmushi Abdul ya ƙara mata ya ce, kafin nan mu je falo na yi muku nasiha ke da Rahama. Ta ce to me zai sa ma ka yi hakan? Ya ce saboda dama ni ban aure ki dan na sake ki ba, na aure ki ne dan na yi rayuwar aure da ke. Waro ido Zainab ta yi tare da cewa, Abdul, me kake son ka ce min? Ina son ce miki ina son in rayu da ke ne matsayin matata. Ina son ki cire wani batun nan na cewa ke antina ce, ki karɓe ni a matsayin mijin aurenki. Ta ba zai yiwu ba. Ta katse shi da faɗin hakan tana mai ɗaure fuskanta. Tamau. Sai ya murmushi da ya janyo ta jikinsa, nan ko ta ware idanuwanta gabaki ɗaya suna masu kallon ƙwari idanuwan juna da jin numfashin junansu a lokaci ɗaya. Gaban Zainab ya hau ya faɗuwa, sai ma ya ƙara sakar mata murmushi ya mai da kallonsa ga leɓɓanta wanda ya sha jan baki ya ce, gaya min, kina sona ko ba kya sona? Cikin rikicewa ta wucewa, am a'a a'a ina nufin ina son ka Abdul, amma ba irin wannan son ba. Da gaske? Ya katse ta da faɗin hakan yana mai ci gaba da cewa, babu saki tsakanina da ke Zainab, sannan ina so ki juya wancan son da kike min ya koma irin wanda nake buƙata. A hankali ta ce, ba na jin zai yiwu dan ban san mata ina zan fara ba. Ki fara ta ko ina dan ina son yin wata rayuwa da ke. Ya faɗi hakan da kai bakinsa ne cikin nata ya hau aika mata da wanda ma bata taɓa jinsa ba. Nan ko ta rintsa idanuwanta san. A haka ya ci gaba da abun nan nasa yana abun nan nata da sosai yadda ya sun da ya san ran shi tukun. Bude buɗe idon ki mana my aunty. Ba fa abu ba ne na karewa, so nake mu fara soyayya. Shiru Zainab ɗin ta mai da ƙin buɗe idon nata, ya sakar mata kiss a wuya, nan ta buɗe idon da sauri sai ya ɗaga mata gira da ci gaba da cewa, ina fa jiran ki a falo na. Yana faɗin haka ya ɗauki kofi ɗin da ta haɗa ya fice daga kicin ɗin zuwa falon nashi. Yana zuwa Rahama na zuwa nan ta shiga kallonsa tana mai ƙara kallon bakinsa. Jan bakin Zainab ya yi mai aiki kaca-kaca a baki. Nan gaban ta ya faɗi hankalin ta ya tashi cikin wani hali na kishi ta ƙaraso gare shi ta dangwali jan bakin nashi a yatsanta ta nuna mai. Gaban Abdul ɗin ya faɗi, ganin ya ƙi ce mata komai sai ta juya sashinta da gudu-gudu tana sakin kuka. Inna lillahi, ya ce ya dafe kanshi. Daidai nan Zainab ɗin ta shigo falon ta kalle shi da cewa, me ya faru kake inna lillahi? A hankali ya cire hannuwan nasa daga goshin nasa ya kalle ta da wani hali ya nuna mata bakinsa da cewa, zo ki goge min. Ta harare shi ta ce, ni na ce ka shafa? Amma ai bakinki ne ya shafa min ko? Amma ai ba ni ce na ce ka shafa ba.
Ta faɗi hakan ne da yi mishi wani shu'umin murmushi wanda ya ji shi har cikin ransa. Kana ta juya kuma ta koma sashinta tana cewa, idan ma uwar gidan tawa ta zo ka kira ni, dan zan je ne na ƙara haɗa kofi a goge cikin sauri kar ta gani ta zargi Zainab. Tashin hankali. Ai ta gani. Abdul ya faɗi hakan ne a bayyane. Zainab bata ji shi ba dan ta yi gaba. Falon Zainab ɗin yayi ya ɗauki wayarsa sannan ya dawo sashin nasa ya yi bedroom ɗinsa. Ya tsaya gaban madubinsa yana kallon yadda jambakin ya kama mai baki. Gashi nan gashi ɓaro-ɓaro kan ba ma wani magana ma rufa-rufa. Nan ya sa tishu ya goge kana ya shashi Rahama. Ya same ta tana kuka kamar ma an mata dukan tsiya. Zai yi magana ta katse shi da sauri wajen ɗaga mishi hannu ta ce, kar ka ce min komai malam. Dama ka shirya ci min fuska ne shi yasa ma ka ce ma na je na same ka ko? Cikin sanyayyar murya ya ce, ki haƙuri my baby. Ban zaci hakan ma zai miki ciwo sosai ba. Kallonsa ta yi da ɓacin rai ta ce, ban gane ba, ban gane ba, baka zaci hakan ba. Ya ce, kwantar da hankalinki mana. Da na shiga faɗakin Zainab ganin jan bakin nai kan gadonta shine na ce bara ma na shafa na tabbatar da kalolin kishinki. Ganin na gama na farko na ce bara na ga na biyu. Na uku ma yana zuwa kuma dukkanin ku na shirya yi muku hakan sai dai kowa da irin nashi salon. Cikin ke da Anti Zainab ina son gane wacce ta fi kishin. Amma yanzu na canza ra'ayi tun da dai na ga hakan ya saki kuka, don Allah ki yafe min, ban yi hakan don na ɓata miki rai sosai haka ba. Jan numfashi Rahama ta yi da cewa, kawai dai kar ka sake aikata hakan, don idan ma ka saka zuciyata bugawa, idan ma ka sake zuciyata bugawa za ta yi. Yanzu ma baka ji ma yanda zuciyata ke bugawa ba yana canzawa. Dan Allah mijina kar ka ƙara yi min irin haka, wallahi tallahi zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Dan Allah ka ji Abdul? Murmushi Abdul ya da rungumo ta ya ce, ba zan sake ba my baby, yanzu tashi mu je falon nawa ko? To ta ce mai. Haka suka fita abun gwanin ban sha'awa gaske. Kallo ɗaya zaka musu ka hango dacewarsu. Abdul ya gane tafiyar Rahama ta canza, hakan ya sa ya ɗauke ta kamar ma wata baby, bai dire ta a ko ina ba sai falon nasa. Yana sauke ta kan kujera ya sakar mata kiss a goshinta ya ce, baby tafiyar ki ta canza, bara ma na kira Anti Salma ta duba ki ko? Gyaɗa masa kai ta ya ƙara sakar mata kiss a kumatu. Nan ko ya kira Anti Salman, wata ma'aikaciyar jinya ce, kanwar mominsa. Bayan ta tabbatar mishi tana zuwa sai ya kira Zainab ya ce mata ta zo, Rahama ta zo. Zainab ta shigo falon hannunta ɗauke ma da kofi. Daga yanayin Zainab da Abdul yayi da Rahama, daga yanayin zaman da Abdul yayi da Rahama ta san akwai so mai girma tsakankanin su. Haka kawai ta ji wani iri a ranta haka. Bayan ta zauna kallon Rahama ta yi da murmushi ta ce, barka da fitowa. Rahama ta yi mata banza. Zainab bata ji haushi ba ta ci gaba da cewa, an tashi lafiya? A nan ne Rahama ta ce lafiya lau, don ita fa gaskiya ba ta ƙaunar Zainab kwata-kwata, sannan ma ba za ta iya ɓoye mata hakan ba, dole ne ta bayyana mata cewar ba ta ƙaunar ta ko da ko wani abu zai faru, don ba za ta iya bayyana fushinta a gare ta ba. Abdul ya gyaran murya ya kalli Rahaman ya ce, my baby, ga my dear antina wacce ma kike yawan jin labarinta a bakina. Ke ma kin santa, a yau ta zama abokiyar zamanki, da fatan za ki karɓe ta hannu biyu don na samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Rahama ta ja fasali da kallonsa cikin murmushin yaƙe ta ce, na ganta kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin. Abdul ya ce da kallon Zainab ɗin ya ci gaba da cewa, Antina kin ga dai Rahama, duk da cewar na san kin santa, ina so ku haɗe kanku don Allah na samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Na san kin girmi Rahama, amma a yanzu a al'adance tana da wani girma a wajenki. Zan so ki bata girma, sannan ke Rahama ba na son hakan ya sake ki raina ta. Kaf cikinku na ɗaura aniyar ba ma kowa haƙƙinta, ba ma kowa damarta, ba ma kowa farin ciki, natsuwa da kwanciyar hankali. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi, ba dan ni ba, ku haɗe kanku ku zauna lafiya. Ya ƙara shi zancen nashi yana mai kallon su dukkanin su biyu da nazartan a yanayin da suke ciki yanzu. Zainab ta ce, to Allah ya ba mu zaman lafiya. Abdul ya ce, amin my aunty. Yanzu zan raba muku kwana. Zan yi kwana 3 a ɗakin ki kamar yadda shari'a ta ce, sannan na dawo ɗakin Rahama ne kwana 2. Daga lokacin sai na fara kwana biyu a ɗakin kowaccen ku. Ina fatan dai kun yi na'am da hakan. Dukkaninsu suka ce hakan yayi, sannan ya ci gaba da cewa batu akan girki kuwa na ba ma kowa damar ta yi abin da ranta ke so da rana da daddare, amma da safe ina son kowace ran girkinta ta haɗa mana breakfast dukkaninmu mu haɗu mu ci. To suka ce mai.
Abdul ya mai da kallonsa ne ga Zainab ya ce, "Anti, yunwa nake ji, zan so ki haɗa min wani abu na ci kan na fita." To Zainab ta ce da shi ta bar falon. Dama ta zaƙu ma ta bar falon don jinta take kamar ma akan ƙaya take. Tunaninta ne ya bata inda setin nasu yake. Babu abun da babu, komai na buƙata ta samu har da ma kayan gwari, ga fridge mai ɗauke da naman rago. Abun da ya yi mata daidai. Tsarin gidan ya yi mata abun burgewa, babu abun da babu a cikin gidan. Abun da ya kama nama yana nan a freezer da yake, abun da ya kama kayan gwari yana nan a freezer da yake. Nan ta yanki nama ta haɗa farfesu da ta ɗauko dankali ta fere ta soya shi da ƙwai. Akwai wani ganyen tea ɗinta da take sha wato kaima, shi ta saka mai, ta shirya komai a tsaftace da ke gas ne, shi yasa ma ta gama komai da sauri-sauri. Ta zo falon nasu ta jera mai akan dining nashi. Har a lokacin suna tare da Rahama, wani fim ɗin Rahama Sadau suke kallo wai shi Shuga Naija. Fim ɗin yana tafiya da hankalinsu matuƙa. Cikin farin ciki Abdul ya gode ma Zainab ɗin don ya ga saurin gama girkin nata. Haka ya tashi yana cewa Rahama ta tashi su je su ci abinci su duka uku. Ta ce ba ta jin yunwa ita. Abun ya ba mu Abdul mamaki matuƙa don ya san bata ci komai ba. Ya gane akwai kishi cikin tafiyar tata, don haka bai matsa mata ba. Haka ya je dining ɗin. Zainab ta zuba mai komai za ta bar wajen ya kama hannuwanta ya ce, "Haba haba mai anti. Sai ku bar ni ni kaɗai kan dining bayan ma yanzu na gama yi muku magana. Zauna kawai dai mu ci tare don na san ma ke ma kina jin yunwar." Murmushi Zainab ta yi mai da cewa, "To bara na ɗauko plate ko?" Haka ta je ta ɗauko plate ta zuba, ita ma suka hau ci tare. Abdul ya kasa jurewa ya ce, "Anti, girkin nan ya yi daɗi fa." Zainab ta yi murmushi ba tare da ta ce masa komai ba. Rama ta ji tsaki a ciki ciki ta tashi ta bar falon, san ma ba su san ma ta bar falon ba, su suna zaune suna cin abinci. Tana zuwa fat ɗinta ta yi jifa da wayarta tana cewa, wato har da wani cewa girkin nata ya daɗi ko? Yanzu da ni ne na daure ne mai nawa da zai yaba kamar yadda ya saba. Haka kawai ta ji hawaye ya zubo mata. Cikin sauri ta share jin ana mata sallama. Tana buɗe ƙofar tata ta ga Anti Salma ce, sai ta sakar mata murmushi tana mai yi mata barka da zuwa. Bayan sun gaisa duba ta ce ta ga dai Abdul ɗin dai bai yi barna sosai ba, sai ta bata magunguna tana cewa ta sha na kwana 5 ne. Cikin girmamawa Rahama ta karɓa, Anti Salman ta tafi don ta ce sauri take ba za ta iya leƙa gun Zainab ɗin ba, sai ta ƙara zuwa za ta je ta duba su. Shi ko Abdul da ya gama mai da kallon sa gun da Rahaman take yi, sai ya gama ba ta nan, ya ce da Zainab, "Anti, ina Rahama ta yi?" Ta ce, "Ban san ma lokacin da ta tashi ba, ina ga dai tana faɗin ta ko." Shiru ya yi mata da ta tashi. Zai ɗauki jakarsa sai ta riga shi tana ci gaba da cewa, "Mu je na yi maka rakiya zuwa mota. Bana barka ka tafi haka kai kaɗai ba." Murmushi yayi da shafa gefen fuskar ta yace, "Za mu kyauta da soyayya anti. Dan Allah ki karɓe ni a matsayin mijinki. Ina son na yi rayuwar aure da ke." Murmushi ita ma ta masa da cewa, "Ya zan yi da kai Abdul, tunda ka ce min babu saki tsakanina da kai, na sa ma zuciyata dangana. Zan rayu da kai rayuwa irin na ma'aurata. To, na gode sosai. Yanzu bara ma na mara Rahama sallama sai na fito ko?" Hakan yayi, a fito lafiya. Ya samu Rahaman kwance akan kujera cikin tunani, ya sakar mata kiss a baki yana mai cewa, "Tunanin me kike ne my dear?" Ta ce, "Tunani nake yanzu har kwana 3 za ka yi babu ni a jikinka, baka kusa da ni, musamman ma yayin bacci na zan juya na ji babu kai a tare da ni, zan yi kewarka, zan yi kewarka. Ni ma zan yi kewarki matata fiye da yadda ma za ki yi tawa, don na saba da ke sosai, sabo mai yawa. Ki cire damuwa kamar yau ne ma zan dawo ɗakin ki. Fata na ki kula min da kanki sosai, don ba na son na ji wani abu ya same ki, ya samar min ke, kin ji ko?" Ɗaga mai kai ta alamar taji, sai ta ƙara da cewa, "Anti Salma ta zo ta duba ni yanzu, kaga ma har magunguna ta bani. Yauwa ta kyauta, shine bata shigo ciki ba ko? Wai ta ce ma zaure take idan ma ta ƙara zuwa ma ta ga antin taka. Ok, to bara na je. Don Allah ki ci abinci yanzu, ba na son zaman ki da yunwa, sannan ban ji daɗin yadda kika ci ɗazu ba. Bayan ma kuma ma na yi muku magana." Ta ce, "To, ka yi haƙuri ba zan sake ba, kuma yanzu zan tashi ma na haɗa kofi da cin kaza. Kofi da cin kaza ta ta jiya." To, shikenan hakan yayi, sai ki ɗumame ki ci ko? Ina maka fatan alkhairi, ka dawo lafiya kamar yadda zaka fita lafiya. Allah ya kare min kai, ya dawo min da kai lafiya. Ya ji daɗin addu'ar ta sosai, haka ya amsa mata da amin, ya ƙara sakar mata kiss a Abin nan nata kawai ya wuce. Zainab na tsaye a jikin motarsa, yana zuwa ta bashi jakarsa da ya mai murmushi. To, a dawo lafiya mijin antinsa. Murmushi shi ma ya mata da cewa, to Allah ya sa matar ƙaninta. A ofis ko zama na musamman Abdul yayi, yana tunanin yadda ma zai tafiyar da matan nan nasa. Amir ya dafa kafadarsa ya ce, wai ma tunanin me kake yi ne kai kan? Abdul ya ce, ina tunanin yadda zan tafiyar da soyayyata da Zainab ne. Wallahi Amir, ina son iya soyayya saboda ita. Ina son na rikita ta akan sona. Ta yi min wani so wanda ma bata taɓa yi ma wani irin shi ba. Amir ya yi murmushi ya ce, ina uwar gidan tamu kake magana kan Anti Zainab? Abdul ya lumshe ido don tuno mishi da Rahama da yayi. Ya ce, tana nan san ma bana ta ita don muna kulle tunanin juna ni da ita, mun riga da mun shiga cikinsa. Na yi imani ba zan iya rayuwa babu Rahama ba. Yanzu dai damuwa ta Zainab ce. Ina son yi mata soyayya irin ta yara yaran zamani. Amir ya ce, wannan ai ba matsala ba ne. Kawai dai zama za ka yi Ramadan ka ɓata tunaninta, kaga sai ka ga me zai biyo baya. Da mamaki Abdul ya ce, waye Ramadan? Amir ya ja kujera ya zauna ya ce, Ramadan wani jarumi ne cikin wani littafin samarin bana na Rahama Muhammad Rufai na Lele. In na gaya maka antinsa yake aura kamar ma yadda ka aure anti Zainab, zan so ka da satar soyayyar Ramadan. Na tabbatar za ka samu farin ciki mai ɗaurewa kai da antinka Zainab. Dan idan ka ga yadda yake ɓata tunanin antin tasa, wato Sailuba, abun zai tsuma zuciyarka matuƙa. Haka abokansa da nasu matan soyayyarsu su ma abun a duba ce, wato Fawaz da Kamis. Abdul ya murmushi ya ce, a ina ma zan samu littafin? Abdul ya ce, buɗe Bluetooth ma na wayar kama yanzu yanzu na sai na tura maka documents ɗin littafin. Wallahi tun daga farkon fara karatun naka za ka san ma akwai soyayya cikin tafiyar labarin. Abdul ya ce, idan ma ka so abu komai ma za ka iya faɗa a kan shi. Allah dai ya sa ba ɓata tunaninka aka yi ba. Amir murmushi ya ce, sai ka karanta za ka yadda, ba wai na faɗa maka hakan ba ne kawai don na ɓata tunaninka, a'a, iyakar gaskiya na gaya maka. Yauwa na ma tuna fa, idan ma ni ban ma ɓata tunaninka ba, ai Jiniyo zai ɓata maka tunanin. Abdul ya ce, kuma waye shi? Ya ce, shi ma a cikin labarin yake. Shiru Abdul ya mai. Aiko yana tura mai littafin nan ya buɗe yawa karanta, don ma babu aiki a gabansa lokacin. Daɗin littafin ya fara yi masa. Da ƙyar dai ya iya ajiye wayar tasa yana hararo yadda ma zai tafiyar da antin tasa. Karfe 8:30 na dare ya dawo gidan bayan ya yi shashinsa, ya yi wanka faɗin Rahama ya yi ta cikin faɗinsa. Ya ganta dai tana bacci hankalinta kwance, da alama ma yanzu baccin ya ɗauke ta don jikinta ma bai saki sosai ba. Haka ya bata kisa a goshi da ƙara ja mata bargo yayo sashin Zainab. Tana kan kujera tana kallo ita ma dai da ɗan bacci a idonta, alamar ma ta gaji da zamar. Ya zauna kusa da ita ta mai welcome cikin murmushi ta ce, na yi farin ciki da dawowarka mijina. Ya ce, ni ma na yi farin ciki da ganin ki cikin ƙoshin lafiya. Mu je ka ci abinci don na tabbatar kana tare da yunwa. Haka abun yake, kamar ko kin sani. Ina jin yunwa sosai. Bayan ya ci abinci, umartar take yi da su yi sallah raka'a biyu. Bayan sun idan ne ya dafa kanta ya mata addu'a da tambayar ta yadda take ibadarta da wankan tsarki. Zainab ta cire kunya ta gaya masa komai daidai ta faɗi masa, babu alamar kuskure. Daga nan ta tashi ya ce, anti, ki zo ɗaki na ki taya ni kwana mana. Gaban Zainab ne ya faɗi ta ce mai, a'a zan kwana a nan ba sai na zo ɗakin ka ba. Kaga kowa ai yana da ɗakinsa ko? Ya ce mata, ba haka nake ba, don kullum zuwa ɗakina take tana taya ni kwana matata. Don haka ke ma dole ki dinga zuwa taya ni, idan ma ba haka ba na kai ƙarar ki gun kaka malam. Don ma idan ina jin lokacin da yake ce miki ki dinga min ladabi da bebe. Wai da bebe, zan ce da biyayya ne fa, kun ji ni wai da bebe. To sai ku rinka yin ladabi da bebe, kun ji ko? Dan wannan al'amarin bebe ne. Yana faɗin hakan ya fice daga room ɗin yana cewa a ransa, duk wayanki malama wallahi sai na mai da ke abu ɗaya ni da ke. Zainab ta san ma mai zuwan nata ma zai haifar. Ta san sarai Abdul iskanci zai mata zalla dan ya yaye kunya Ya mai da ita yadda ma yake so cikin haske ba wani abu ba ne, don dama can ma ba kunyar bace da shi, ballantana kuma da take ƙarƙashin inuwar aurensa. Tana da tabbacin zai iya zuwa wajen kaka malam, wato wan mahaifiyarsu Alhaji Ali, mijin Hajiya Kaka, ya gaya masa kamar yadda ya faɗi haka yanzu. Ita halin Abdul ai sai dai ta sanar da wani, ba dai wani ya sanar da ita ba. Don haka za ta kiyaye, don a yanzu ba yanda za ta yi da shi. Igiyarta na gunsa sai yanda ya ga damar yi da ita. Wayyo ni Zainab, yau zan kwana ɗaki ɗaya da Abdul matsayin mijina. Ta faɗi haka ne a bayyane tare da tashi ta canza kaya don dama da wankanta. Wata rigar bacci ta saka iyakacin ta gwiwa, amma fa ta bayyanar da komai na halittar jikinta. Don rigar ta bi jikinta ainun, tana da tabbacin kallo ɗaya Abdul zai mata sha'awa ta dabaibaye shi. Ta shigo falonsa kenan suka ci karo da Rama ta zo ɗaukar ruwa. Rama akwai ta da son shan ruwan dare sosai, don yanzu ma haka ma farkawanta kenan ta duba ta ga ruwanta ya ƙare. Shine ta yo falon Abdul ɗin don ta buɗe firijin shi ta ɗauki ruwan. Shine fa ta juyo za ta koma ɗakin ta suka ci karo da Zainab ɗin. Ita abun da ya ja hankalin Zainab a gun Rahama shine ƙamshin turarenta. Ita kuma Rahama abun da ya ja hankalinta a gun Zainab ɗin shine shigar da ta yi. Zainab ta haɗiye yawo cikin jin wani iri haka ta ce, "Ruwa, ruwa kika zo ɗauka ne?" Rama ta yi ƙofar da za ta sada ta da fat ɗinta tana cewa, "Eh, sai da safe." Zainab ta bi bayanta da kallo kana ta nufi bedroom ɗin Abdul ɗin da sallama tana cewa, "Na shigo?" Abdul ya saki baki yana kallon ta. Gaskiya shigar ta ta burge shi. Sanda ma ya lumshe ido ya tashi ya ce, "Anti, aikin shigo. Kawai dai kulle min ƙofa. Kawai tambaya ta zaki ki kulle ƙofar?" Ya faɗi hakan ne yana mai karasawa gare ta. Sanda ma ta kulle ƙofar ya ƙara kallanta daga sama har ƙasa yana mai ci gaba da cewa, "Anti, kin kyau sosai a shigar nan. Zan so ki dinga yi min irin ta don wankan ya shige ni sosai. Anti, kin ga cinyar ki kuwa? Kin ga ƙugun ki kuwa? Kin ga mai da rigar ta zauna a jikin ki kamar ma dama dan ke aka yi?" Tab. Sai fa na zama yar iska zan zauna da Abdul lafiya. Zainab ta faɗi hakan ne a ranta cikin matuƙar jin kunyar zancen nashi. Bata ankare ba sai jin ta tai a jikinsa yana aika mata da irin abun nan da ya mata ɗazun da safe, wanda har ya je shafo jan baki ya ce ya shafa ne kawai dan abun nan ɗin. Wato ma shu'umin kitsin nan nasa wanda ma yake ɗaga mata hankali, wanda ma shi kenan shi kan daga ya samu yayi abun nan, kusan shi ma yin jan baki ne. Cikin lokaci kankani kuma ya fara wanzuwa a tsakankanin su. Sannan hankali Abdul yayi wa Zainab abun da Salisun ta yake mata cikin dare, sai dai fa nasa salon ya zo mata da bambanci mai tarin yawa. Salon Abdul ɗin mai tsayawa ne a rai, dan yayi mata wani irin wanda ma bata taɓa tunanin ma irin shi a duniya ba. Har sanda ma ta kasa jurewa ta sakar masa kuka kawai. Wannan abu da ya faru tsakankanin su ya tsaya a ranta matuƙa, ko in ce ya tsaya a ransu matuƙa. Kowa yana da tarin tambayoyi cikin ransa a zuciya. Dama Anti Zainab haka take? Dama Abdul haka yake? Wannan tambayar ita suke wa junansu a dukkaninsu a cikin zuciyarsu suke wannan magana. Gaskiya Abdul ya ji daɗin rayuwar sunna da ita. Tsakaninta da Rahama kaɗan ne, don jin da ya ma Rahama bai jin zai iya mantawa nan kusa. Gaskiyar magana ita ce Zainab ta ƙara tantance tsakaninsu wace ce ma tafi bashi nutsuwa, ya fi jin daɗinta a dararrakin nasu. Kansa ya kulle yana dai gani kamar ma fa ya fi jin daɗin Rahama, amma kuma a zahirin gaskiya kamar ya fi jin daɗin Zainab. Amma da yake yanzu dai yana tare da Zainab ɗin sai yake ganin ma kamar ma ba wacce tafi kowa a cikin su. Kai dole a samu bambanci. Zainab zai tantance dai kawai. Wannan tunanin yake yi Zainab na maƙale a ƙirjinsa, ta ƙi bari ta gota. Ita ko Zainab wata soyayyar Abdul ɗin ce ta yi mata ram a zuciyarta. Ashe Salisu babu abun da ya sani ma wajen iyawa da mace, ga ƙanin bayansa ma ya fi shi iya tafiyar da mace. Gaskiya iya irin wannan tana ƙara zazzafar ƙauna tsakankanin ma'aurata. Bata san lokacin da ta sakar ma Abdul ɗin kiss a kumatu ba. Ya kalle ta sai ta ji kunya ta kama ta. Ta rinsa idonta ya murmushi da cewa, "Ni ma fa na ƙara son ka da ƙaunarka." Ba ita ta faɗa ba, shi ya faɗa. "Ni ma na ƙara son ki da ƙaunar ki, antina." Shiru Zainab ɗin ta masa ta ƙi bashi amsa. Aka ko bacci ya awon gaba gaba ɗaya da su. To ma saurare ni dai ba bacci ne ya awon gaba da ni ba, zan yi amfani da wannan dama wurin baku haƙuri da kuma ce muku za mu dakata a nan gurin. Sannan kuma ina yi muku albishir da cewa Kamar yadda kullum da koyaushe nake ta nanata abu ɗaya, nake kan ƙara tunatar da waɗanda suka je, a waɗanda kuma ba su ji ba nake sanar da su cewar shi labari a kullum cewar zaka dinga duba menene ke ciki domin amfana da shi. Yanzu dai gashi mun ɗauko ɓangaren zamantakewar aure kuma na mutane biyu wanda kuma suna nan a cikin gida ɗaya, a cikin gida ɗayan ma ɗakin mijin su kowacce daga cikinsu tana bin shi ne ɗakin shi, ba ita yake bin ta ba, wanda kuma kowacce za ta iya karo da 'yar uwanta, kasancewar kowacce tana bin 'yar uwan, tana zuwa ɗakin mijin ne ba mijin ke zuwa ɗakin su. Tun da dai idan har mijin ne ke zuwa ɗakin su ya sha bamban da su ne suke zuwa ɗakin mijin, kasancewar idan har shi ne zai je ɗakin to dai wahala kiga kishiya ta tashi kai tsaye ta tafi ɗakin kishiyanta, musamman ma cikin dare. Amma ɗakin mijin da ko da yaushe za ta iya zuwa. To irin hakan yana sa ana kalle kallace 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 ko. To saboda haka dole ne ku koyi rayuwar aure, duba da yanayin ta taɓa aure kuma sai ta zo ta samu bambanci da irin soyayyar da shi mijin yake koda mata, wanda mata da yawa matsalolinsu kenan na rayuwar duniya, wato rayuwar aure wanda suke fuskanta a gidajensu, wato sun gagara, ba sa samun yadda ya kamata, wato suna rasa soyayya wanda wasu mazan ba su iya ba ne, wasu kuma a'a ba wai ba su iya ba ne, kwata-kwata ma ba sa da lokacin ɓatawa ne wurin shi biya ma iyalansu buƙatunsu, wato nuna musu tsagwaron soyayya. Kawai iya abin da suka kasance suke iya sauƙewa shine idan buƙatar su ta zo sai sauƙe musu buƙatar su, su mazan kenan. Ba za su duba yanayin da ita karan kanta za ta sauƙe ita buƙatar ta ba. To kawai dai mu ku bi ni a gaba, ba a waɗannan littattafan za mu fara waɗannan jawaban ba, a gaba insha Allahu za ku ji ni da a waɗannan gyararraki da kuma shawarwari, musamman ma mutanen karkara a kullum da koyaushe. Akwai shawarwarin da zan baku, wani bincike da muka yi game da lafiyar jikin kuma karan kansa da abubuwan da suke kawo matsaloli, wanda wasu matsalar ruwa ce, matsalar ruwa ne ke hana su a kuzari a jikinsu. Wato ruwa dai normal ruwa da kuka sani, rashin amfani da shi a kan lokaci akai-akai har sai lokaci ya ƙure da sauransu, da kuma yanayin nau'ikan abinci da suke amfani da shi, da duk dai za ku ji mu a littattafai na gaba. Ku dai ku kasance da Sadiq Namiji One a kullum da koyaushe don jin shawarwari masu amfani wanda za su amfane mu da yardan Ubangiji. Allah Ubangiji ya datar da mu da rabo na alkhairi baki ɗaya.